Da wahala sosai, komai ya yi tsada, abubuwan da ba sa tafiya kamar yadda ya kamata.
Ƙasa samun dai yanzu ya yi ƙasa, ba kamar na da ba ne.
A kasuwan nan fa muna da mutane ya kai 5,000 zuwa sama da haka ne za mu iya cewa.
Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai suna Kunnen Kanawa TV. A yau kuma muna ɗauke da labarai kamar haka. Na farko, muna ɗauke da labari daga jihar Maiduguri, a inda babbar kasuwan da ake sai da waya suka koka a dangane da tsadar rayuwa da kuma rashin ciniki da suke fuskanta da kuma sauran canjin al'amura. Na biyu, muna ɗauke da labari daga jihar Kano, a inda hukumar NAFDAC suka kulle shagunan masu sai da maganin gargajiya. Wa'innan masu sai da magani kuma suka fusata, suka fito zanga-zangar lumana har zuwa gidan gwamnan jihar. Kafin mu shiga cikin shirin, ku danna mana subscribe, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.
Suna Paulina Usman, ina sai da waya. Gaskiya za mu ce.